Ashe abin da Ummi Nuhu ta yi kenan? Rukayya Dawayya da Saima sun tona asirin da ba a taɓa tsammani ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa Rukayya Dawayya da Saima Muhammad sun suburbuɗo zuwa social media, musamman masana'antar TikTok, inda suka bankaɗo wasu maganganu da kuma asirin Ummi Nuhu. To abubuwan da suka faru dai sun kasance a shekarun baya, kusan mu ce shekara 20 da ya gabata. An yi wani yanki na jarumai a masana'antar Kannywood wanda su ne ake kira wanda suka kafa masana'antar, wato OGs kenan. To amma a halin yanzu akwai wata daga cikinsu, wato Ummi Nuhu, wanda rayuwa ta yi mata atishawar tsaki, wanda hakan ne fa ya saka har Hadiza Gabon ta yi hira da ita domin a sama mata mafita. To daga nan ne fa sai aka ga manya-manyan sa'anninta irin su Rukayya Dawayya da kuma Saima Muhammad, inda suka fito social media, inda suka yi wani maganganun da daga kai kaji ka san cewa akwai matsala. To dai wannan tonon silili da aka yi, abubuwan da Ummi Nuhu ta aikata a kwanakin baya ba abubuwa ne masu kyau ba, wanda hakan ne fa ya tayar da hankula. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon abin da Saima Muhammad ta fara a faifan bidiyon, inda ta caccaki wannan baiwar Allah mai suna Ummi Nuhu kan abin da ta aikata. Sai ku gane wa idan ku kana, daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. To shawara ce da ni ina so zan baku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku musu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka, baka san ba za a mutu a gurin haihuwa, ba za a mutu ba, aka kaka duniya. Aka nemi, aka yi duk wahalar da za a yi, aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci, baka sani aka samu abincin nan ba. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali, kafin kai ka ji tashin hankalin, iyayenka sun riga ka cin tashin hankalin. Sannan iyayenka ne kadai zaka fi su ci gaba a duniya su farin ciki, ba wanda zaka fi ci gaba a duniya ya farin ciki sai bawan Allah. Me iyayen nan suka yi a duniya da ba za a bi su lafiya a zauna da su lafiya ba? To bari in gaya muku wata magana. Wallahi tallahi, ka zauna da su lafiya, kada ka zauna da su lafiya, matsala ka ce. Na rantse da Allah, amma idan baka zauna su lafiya ba, sai ka ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don haka a yi ƙoƙari a zauna da iyaye lafiya, a yi ƙoƙari a lallaɓa iyaye, a rabu da su lafiya. Yawwa, iyaye in suka tsufa yara suke zama ƙanana, duk wanda ya tsufa ƙaramin yaro yake koma. So idan ka ce ba za ka yi haƙuri shi ba, kana cikin matsala. Shi ya haƙuri da kai sanda kake yaro. Idan har baka bi iyayenka lafiya ba, to babu kai a cikin rabon duniya ma bare a na lahira. Wallahi wahala za ka sha. Kuma uwarka ko karuwa ce an ce sai ka bi ta, saboda ka san baka bi musulunci sanin me yake yi ba ko? To tun da ya ce haka sai ka bi din. Duk wata wahala da mutum yake so ya fita a cikin ta, yake so ya ji daɗin sa a rayuwa, to ya gama da iyayensa lafiya. Idan yayi wannan, ya shanye kashi nawa a duniya, ya gama da wani abu, sauran yan feti-feti ne. Shawara ce kyauta, kyauta wallahi. Na gode.
Barka da dawowa. To bayan kun ji yadda abubuwan suka wakana da maganganun da Saima Muhammad ta yi da sauran dai abubuwa da bidiyoyin da muka kawo muku. To a halin yanzu kuma ga faifan bidiyon inda Rukayya Dawayya ta bayyana maganganu dalla-dalla, inda ta bayyana cewa a ala gaskiya shine akwai abubuwan da suke faruwa a rayuwar ɗan adam, amma kuma kowaye ne to lalle ya kamata a duba bayansa, abubuwan da ya aikata ba masu kyau ba ne. To jim kaɗan bayan waɗannan abubuwa dai, mutane da dama sun fito social media inda suka yi alawade da wannan abin da Rukayya Dawayya ta yi da sauran abubuwan da suka faru dai. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai za mu ɗauko muku faifan bidiyon Rukayya Dawayya a maganganun da ta yi da kuma abubuwan da suka wakana a wannan lokaci, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, shin menene ra'ayinku game da wannan cakwakiya da ta ɓarke kan Ummi Nuhu? Ku rubuta mana a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. Assalamu alaikum matan kwalisa, masha Allah quwwata illa billah. Diwa Ultra 5 gidan kamshi gidanku ne kuku kaɗai matan kwalisa. Ita ba wannan bonan mai capacity fa tana fata wuta, tana fita daga. Ina ga muku, kun ga wannan bonan, wannan milk ce za ta tafi Birnin Kebbi, wannan black ɗin ita ma Birnin Kebbi za ta. Wannan turaren mu ne Aswad Kajiji.
Kun san yanzu yanayi ne fa na damuna. Saboda haka in ma baki amfani da turarukan wuta, musamman na Diwa Attractive Gidan Kamshi, Aswad Kajiji din yana da matuƙar muhimmanci a gidanki. To my sister, ki fara, ki zo ki sai Aswad Kajiji na Diwa Attractive Gidan Kamshi, ki sai duk wani turaren wuta namu na Diwa Attractive Gidan Kamshi. Wannan dai turare ne da ake turara sabon gida da shi, ko kuma gidan da aka haihu ake jego. To ita wannan uwar gida ce mai capacity. Ina gaya muku tsabagen capacity ta, ita guda biyu ma ta ce a bata. Ta ce, "An jiyar Rukayya, maza maza sako min bakan nan, kuma ki sako min wannan milk ɗin," saboda harka ce fa ta capacity. Ta ce kuma kin san da yake sabon gida zan tare, kafin ki haɗo min kayan shot glass ɗina, ki haɗo min da wannan turarukan nan naku da ake turara sabon gida da shi, wanda yake korar shedanu, yake kuma kawo alkhairai cikin gida. To wannan shine turaren, na sa mata guda biyu. Wannan kuma Aswad Kajiji ne, saboda ni ina ba duk wata wacce za ta tare a sabon gida shawara, da kuma duk ma wata mai amfani da turaren wuta, ta yi amfani da Aswad Kajiji namu na Diwa Attractive Gidan Kamshi, domin yana sa turare ya kama gida kuma yana kore shedanu. Kun san da muhimmancin kajiji a kowane gida, domin shi kajiji yana abubuwa da yawa ma baya da turaren wuta. To wannan dai burner mai capacity kenan. Ina gaya muku, wannan kayan zan yi package ɗinsa sai baka yau delivery na musamman ne. Albishirin ku mata ƴan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, ƴan mata da kuma samari. Yauwa, ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nutse zai baki. Kina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta Birnin Kebbi. Ina gaya muku mata ƴan kwalisa, musamman ƴan mata da samari masu tashe, masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata ƴa mace a rayuwa? To riba ƴa mace, rayuwar ƴa mace kalilanci. Akwai darasi kala kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku, masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sani ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara bada shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci, saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Diwa Attractive Gidan Kamshi gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki yi biyayya, ki yi addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafin ki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa, rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar ƙalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Diwa Attractive Gidan Kamshi gidanku ne kuku kaɗai mata yin kwalisa. Mutanen Birnin Kebbi, ina godiya. Jama'a, ga burner mai capacity. Saboda haka burner nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sai wannan burner, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yin kwalisa, ina godiya. Ƴan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.
Hajiya Rukayya Dawayya, a gaskiyar magana, in dai magana da kika yi a jiya da Ummi Nuhu kike, tsakani da Allah baki kyauta ba. Ummi Nuhu ta yi maganganu a hirar da suka yi da Gabon, ta nuna nadamarta, kuma duk abin da ta faɗa ya taɓa duk zuciyar wani mai imani. Ba wanda zai ce bai tausaya mata ba, yanayin yadda muka ganta da yanayin yadda take magana tana kuka, duk wani mai imani sai ya tausaya mata. So ta yi wani magana a cikin magana ta take cewa akwai wanda lokacin da ta yi accident ta kalle ta ta ce ba za ta ƙara takawa da ƙafarta ba. Ta ƙi ma faɗa, ta ce just a manta da maganar, bata ambaci sunan kowa ba, ta kawo kowa ba.
Mu kuma mu taɓa tunanin ki ba, ba wanda ya taɓa kawo ki a layi, saboda mutane suna ganin mutuncin ki, suna ganin darajar ki a social media ɗin nan. Kina ɗaya daga cikin yan fim wanda muke martaba, muke mutunta, muke ganin girmanta. Kika kare mutuncin kanki kuma kowa yake muke kallon mai hankali. Allah kuma ya rufa miki asiri. So ina gani ba wayan mutum ba ne, ba dabara shi ba ne ya ce wai shi Allah ya rufa mishi asiri, wani yayi wasa da dama shi ko wa iyaye abin da ba daidai ba shi yasa ya zama haka. Allah ya sa mu dace.